Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 76. Ƙwacewa ne na fice da hanzari. Sai daga baya ya fito yana dariya, wai ni matsoraciya ce. Wai menene dan an fara lissafi daga ɗakin yaya Al'amin? Na harare shi kawai, ban ce masa komai ba. A hanya muna tafi muna gira abin mu ta masoya. Yawanci duk yana magana ne akan kai ne, yana tunanin ko za a fara kai ni can gidana ne, daga can sai ya kai ni wurin iyayensa, ko kuma a fara kai ni wurinsu, in ya so in ya dawo sai mu wuce daga can. Ni duk ma ya sa na kasa sakewa da shi ɗin. Fage muka je wurin da zan amso ɗinkuna na, ba yadda ban yi da shi ba akan ya bar na je da kaina, amma ya ƙi. Wai baya son ya fita wani mai ɗaukar wa kan zunubi ya kalle masa halal ɗinsa. Ya kalle masa halal ɗinsa. Na ce ai ban riga na zama ba. Ya sha mur kawai ya fice ya bar ni a ciki. Ya jima sosai a shagon ɗinkin kafin ya fito yana ce min, kin sa duk an ɗauka ni yaron ki ne. Ina murmushi na ce, to zan tura masa kuɗin ɗinki. To ai zan tura masa kuɗin ɗinki. Na ara za ki biya ni kayana, kuma cash nake so in dola ba naira ba. Murmushi na masa godiya. Khalido ya biya da mu ya ce min yana jin yunwa, ni ma dama yunwar nake ji. Ai kuwa tun da muka shiga idanuwa ya dawo kanmu. Ɗaiku ne dai ba su tofa albarkacin bakinsa a kanmu ba. Hada masu sata ido su ɗauke mu bidiyo, ‘yan bani na iya a social media. Kuɗi ya kashe sosai na abincin da muka ci. Ni da aka yi bil ma sai da na kalle sa na ce, kuɗin fa yayi yawa Salim. Sai cewa yayi zai zare a sadakina da za a harhaɗa masa gudunmawa. Wannan kuɗin ogansa ne yake ta bishasha da su. A hanya ya tsaya ya siyayyar kayan dubiya masu yawa ya bani ya ce in kai wa mara lafiya. Na ji daɗi ƙwarai yau yadda yake taimun, sai na ji na ƙara son abuna tare da fatan Allah ya bar mu tare. Zuwan mu asibitin Murtala na kira jikar babu mai ƙosai, ita ta zo ta raka ni can inda suke kwancen. Ban jima ba sosai a wajen su na fito saboda na bar Salim a mota yana jira na. Lokacin da muka yi sallama da baba mai ƙosai wacce ta rako ni tana min godiya. Ina tafe kawai na ji an faɗo jikina an rungume ni. Na kalli matashiyar budurwar da ke maƙale da ni. Ina sa hannu ina janye ta a jikina, har ga Allah ban gane wace ce ba. Sai da na yi mata kallon ƙurilla sannan ta ce, Anti Sa'ida, Rumana ce. Ni da ta faɗi hakan ma sai da ta saka ni a duhu. Sai daga baya kuma na gane, baki buɗe nake kallon ta kafin na ce, Rumana. Sai ta ɗaga kai ta sake cewa, eh Anti Sa'ida, Rumanan ki fa. Mamaki ya ƙara kama ni, lalle girman ɗan mutum babu wuya. Rumana, ke ce kika zama ‘'yan mata haka, ya aka kika gane ni? Sai kawai na ji tausayin yarinyar ya tsirga min. Na sake rungume ta kafin ta zame a jikina tana cewa, Anti Sa'ida, ai ko a mafarki na ji muryarki sai na gane. Balle kuma na ganki. Balle kuma na ganki duk kin sauya. Farko ban gane ki ba sai da na tsaya na ji muryarki da kyau. Kuma matar da ta rako ki tana faɗin sunanki. Anti Sa'ida, kin ƙara yin kyau sosai kamar ba ke ba. Wato har ga Allah ban tsammaci zan ƙara ganin iri-irin Nazifa a duniya ta ba, har kuwa komawa ga Allah. Ko fatan haɗuwa da wani nasa ba na yi. Murmushi na ina shafa kumatunta na ce, me kike yi a nan? Da yanayin tausayi ta ce, ai mun daɗe a nan asibitin an kwantar da iyan ba ta da lafiya. Na ce, subhanallahi, Allah ya sawaƙe. Anti Sa'ida, ban san gidanku ba, ina ta cewa zan zo. Wata rana ma na biyo hanya sai ban gane ba. Na ɗan yi murmushi na ce, ayya, ya sukulto. Alhamdulillah, yanzu ina JS2, amma ba waccan makarantar da kika san muna zuwa ba. Jakar Special Primary nake zuwa yanzu. Mun bar gidan baba ƙarami tun da jimawa. Haba, ni dai na yi mamakin yadda na ganta yarkace yarkace. A raina sai da na ce kamar ba yaran Alhaji Nasifu ba. Ashe sun koma gaban iyayensu, Allah masanin dalili. Muna haka sai ga Atika ita ma ta ƙaraso. Ita ma ta girma, yaran duk sun zama 'yan mata, ƙirji ya fara fitowa. Ita ma muka gaisa da ita, sai dai ita ɗin ta kasa sakewa da ni sai satar kallo na take yi. Rumana kuwa ta makale min a jiki tana ta min surutu. Maganar Rumana ta katse min gajeren tunanina da gajeren tunanina. Anti, yaushe zaki dawo gidan baba ƙarami? Na ji an ce zaki iya dawowa. Lalle yaro yaro ne, Rumana kuma na daga cikin mahaukatan yara. Ni kuwa idan ba gawata ba, ni kuwa idan ba gawata ba me za a mayar gidan Nazifi?
Ko da ike ƙarshen hauka ne wurin mai mafarkin. Ko da ike ƙarshen hauka ne wurin mai mafarkin zan iya komawa gidan Nazifi. Mun gama magana da su ina cewa siwa Iyam sannu ɗin. Siwa Iyam ɗin sannu, zan wuce sai na ji suna ga mama nan. Na ɗaga kai na hango yaya na tahowa yadda take tafiya bugujin bugujin kamar wadda aka tare wa duk matsalolin duniya a kanta ita ɗaya. Kuma har ga Allah ban shaida ta fa saboda yadda ta zabtare ta rame duk ta fita a hayyacinta. Tun kafin ta ƙaraso na ɗauke kai na yi kaman ban ganta ba. Ita kuwa baki buɗe ta iso gabanmu tana duba na sama da ƙasa. Mamaki bayyana ƙarara a saman fuskarta tana tafa hannu ta ce, "Wa idanuna ke gane min, Sa'ida?" Ta faɗa da muryar da ya fito da sautin murna. Wani yatsinannen kallo na yi mata, fuska a sake ta gaida ni. "Sa'ida, ina yini?" Na amsa mata babu yabo babu fallasa. Sai na ga jikinta duk yayi sanyi. Kamin kifta ido sai ga saukar hawaye a saman kuncinta tana ce min, "Sa'ida, na jima ina cewa zan zo gidanku, sai dai abubuwan da ke faruwa yau da gobe na kasa samun dama. Ashe da rabon a nan za mu gana. Kin ji labarin muna nan ɗin ne?" Furucin nata ya so ya bani dariya. Wai na ji labarin suna nan ɗin? To ko na ji na zo na yi musu me? Kaman ta gane zancen zucin da nake ta sake-sake. Kamar ta gane zancen zucin da nake yi ta sake cewa, "Wallahi ni dai sai na ji nauyin ganinki, amma ina nan tafa gidan naku." Na ce, To mai Jidda, me zai kawo ki gidanmu kuma?" Ta yi murmushi mai ciwo da kuma jin amsar sunanta da ta yi murmushi mai ciwo da kuma jin amsar sunan da na kira ta da shi kai tsaye. Ta ce, "To ai Sa'ida, ya zama dole a zo gare ki. To yanayin yadda rayuwar take ƙwallo da mu ne kuma kowa babu sukuni. Wallahi muna cikin tsaka mai wuya, sai addu'a dai kawai. Ni dai Sa'ida ba sai na yi dogon bayani, ina mai ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, tare da neman yafiyarki ni da mahaifiyata da dukkan 'yan uwana." Na yi murmushin da ni ɗaya na san ma'anarsa na ce, "A haba, ni ai babu komai. Yanzu ma banda Allah ya ƙaddara haɗuwar mu ai da tuni na mance. Ai, da ba dan Allah ya ƙaddara haɗuwar mu. Yanzu ma banda Allah ya ƙaddara haɗuwar mu ai ni tuni na mance ku, balle batun mun taɓa rayuwa har da wasu abubuwa marasa daɗi sun faru. Ki manta kawai, Allah ya kawo sauƙi cikin lamuran naku. Ni yanzu ai sai godiyar ilahi. Ni yanzu ai sai godiyar lillahi, bana cikin wata matsala da damuwa." A sanye ta ce, "Haka ne wallahi, duk wanda ya ganki zai shaida. Banda na yi miki farin sani ma ai ba zan yi saurin shaida ki ba. Wallahi kin ƙara kyau, kamar sake halittar ki aka yi." Ina faɗa ina ƙoƙarin barin wajen. Ta dakatar da ni da faɗin, To Sa'ida, ina nema mana yafiya, haƙiƙa mun zalunce ki a rayuwa." Na ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Sai na ga ta ji daɗi sosai, nan take ta bani labarin yanzu ma ta dawo ne daga police station. Fati ce suka samu matsala da kishiyarta, abin da ya ba daɗin cewa tana can wurin 'yan sanda a tsare. To kuma ma tana kan hanya aka kira ta Barira 'yarta auren ya mutu. Uwar miji ta sako ta a gaba akan rashin haihuwa. To yanzu can za ta tafi ta je ta taho da ita. Wai duk sun watso mata da kaya waje. Bayan cin mutunci da zarafin da suke yi mata a koda yaushe, har suna cewa ma za su iya ƙararta saboda ‘yar ƙanin mijinta da aka bata riƙo ta ƙala mata shari. Na ce, "Allah sarki." A kunyace ta sake cewa, "Don Allah Sa'ida ki yi haƙuri. Don Allah Sa'ida ki yi haƙuri, ko yawun bakinmu zai ƙare wajen baki haƙuri, ba mu yi komai ba. Ni fa mai Jidda, kin ganna a rayuwar nan tawa da nake cikin jin daɗi da walwala, na mance da ku da duk abin da kuka yi min. Yanzu ma ba don kun shaida ni ba, ni zancen gaskiya daga ke har yaranki babu wadda na gane a ciki." Sai ta shiga roƙona akan in daure in ƙarasa na duba Iyam.
Na ce mata ai ba ni ɗaya bace, tare da mijina nake. Furucin da ya sa ta zabura, amma haka ta dake ta shiga taya ni murna har da cewa amma har na yi aure ba su da labari. A raina na ce ana nan dai har yanzu da ƙarancin tunani. Taron girma ai mutanen arziki aka gayyata ba na tsiya ba. Tare da ita muka je wurin Salim. Yana daga cikin mota ya buɗe, yana daga cikin mota ya buɗe, yana daga cikin mota ya buɗe, ya zuro kafa ɗaya waje waje yana ce min, "Baby, yanzu nake shirin biyo ki ai. Kin bar ni ɗaya, kin bar ni ɗaya babu daɗi." Na ce, "Sorry soja na, ga wasu bayan Allah nan ku gaisa." Yayi ta duka ita da yaranta suka gaishe shi. Yadda take ta faman gaisuwar kai ka rantse irin almajiran nan ne masu bara akan hanya. Ina ta kallon ta ni dai a raina sai mamaki nake yi. Mace 'yar gayu da kwalisa, amma kalle ta fuskar hijabi ma a karkace. Na kasa yi wa Salim bayanin wace ce, ban san me zai iya faruwa ba idan na yi hakan, don har ga Allah yana nuna min tsananin kishinsa akan tsohon mijina. Sai Allah ya sa ma bai tsaya tambaya na ba, ya zaro kuɗi masu yawa wanda aƙalla na san za su wuce 10,000, ya ce na basu. Ai kuwa kamar an yi mata bishara da gidan aljanna. Sai ga ta ta koma ƙasa ta duke a gabanmu tana zuba godiya da addu'a. To ina ruwan zuciyar da bata san to ina ruwan zuciyar da bata da tsantsan komai a cikinta? Sai duk na ji mugun tausayi ya kama ni, idona ya ciko da ruwan ƙwalla ganin tana hawaye. Kana dai ganin ta kasan ba a jin daɗin rayuwar nan. Kana dai ganin ta kasan ba a jin daɗin rayuwar, ana tsaka mai wuya. Sai da ta tafi ina kame kame, na ce da shi zan je na duba mamarta ce aka kwantar. Ya ce mu je tare, sai na ji ƴan ciki. Ya ce mu je tare, sai na ji ‘ya'yan ciki na sun kaɗa. Ina tunanin abin ce masa ma aka kira shi ina tunanin abin ce masa ma aka kira shi a waya. Aka kira shi a waya, ya ce daga gurin aiki ne, na je kawai amma kar na jima. Ya koma cikin motar, ni kuma na kama hannun Rumana muka wuce. Muna tafe tana bani labarin makarantar Islamiyyar su. Littafin da ake musu ba ta jin wuyarsu, ta riƙe karatun da Littafin da ake musu ba ta jin wuyarsu, ta riƙe karatun da na yi mata. Jarabawar ta ma duk ta biyu take zuwa. Ni dai jin ta kawai nake, duk tunanina ya tafi akan ina Nazifi ya bar Iyam take kwance a asibitin Murtala, bai kai ta babban asibiti na kuɗi ba. Shi kuwa yana me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na ga yadda Iyam ta koma, wallahi sai da na nemi ƙarfe na ga yadda Iyam ta koma, sai da na nemi ƙarfen gado na dafe. Gefen ƙarfen gado na dafe na zube, ban ma sani ba. Jikina ya kama rawa, tsoron duniya ya shige ni. Libabatu ta taso da sauri ta riƙo ni, abinka da mai ruwan ido tun hawaye suka wanke min fuska. Murya na rawa na ce, "Libabatu, me yake damun Iyam?" Sai ita ma hawaye suka sauko mata ta ce, "Wallahi ciwon kansa ne na hanta. Kin ga duk yadda ta ƙare ko?" Na rufe ido ina girgiza kai sosai, ta bani tausayi. Ko gane wanda yake kanta ba ta yi, lamarin ya matuƙar taɓa na, Allah ya sani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kusan minti 10 a wajensu na yi kafin na musu sallama. Ban taho ba sai da na kira Sista Khadija na haɗa ta da ya. Sai da na kira Sista Khadija ta haɗa ni da yararta da ke aiki a nan asibitin. Na ce mata don Allah ga waɗannan bayan Allah take taimaka masu. Libabatu ta ji daɗin hakan har ta kira malam ta shaida masa. Ya yi ta min godiya yana cewa ya so a ce yana nan, ya so a ce yana nan ya gani ya ji daɗi. Na karɓi account number ɗin Libabatu na tura mata 10K. Na tura mata 20,000. Na tura mata 10K. Na tura mata 20,000, na ce don Allah ta ba wa malam 10. Sauran kuma ta yi abun buƙata da shi. Godiya ta dinga min kamar yawun bakinta zai ƙare. Ta rako na hanya take faɗa min ibtila'in da ya ga Ta rako ni hanya take faɗa min ibtila'in da Nazifi ya gamu da shi. Wai Zahra'u ta yashe shi ta gudu ta bar sa. ‘Ya'yansa biyu duk ta hana shi. Yanzu ma dai yana nan, shi ma bai da cikakken lafiya. Jininsa ne ya mugun hawa, hannunsa guda ya samu matsala dalilin faɗuwa da sandar.
Dalilin faɗuwa sanda aka ce ƙaramar 'yarsa ta ƙone, ana dai ta so a yi masa hoto a gano me ya samu wajen, to ba a yi ba har yanzu saboda matsalar rashin kuɗi. Dama ga banki na bin sa maƙudan kuɗaɗe, gashi shagon da yake gadi an haura an yi sata, an ce da sa hannunsa. Lamarin dai babban lamari ne. Yanzu haka ana ta ciko cikin gano gaskiya, saboda sun ce ba su yarda ba sai an biya su duk ɓaunar da aka yi. Take cewa wallahi ta tabbatar har da haƙƙina, tana roƙona akan na yafe musu. Na ce ai Lubabatu, baki mun komai ba wallahi, zaman da muka yi ba zan taɓa manta alkhairin ki gare ni ba. Ta ce to dan Allah na yafe wa Iyam da yaya ƙarami. Na yi murmushi mai ciwo da takaici na ce Iyam ai na yafe mata. Ta ce to yaya ƙarami fa? Wallahi Sa'ida baki ga duk yadda yake cikin damuwa ba. Ko ranar ma ina jin sa yana faɗin yayi nadamar abubuwan da ya aikata miki. Wani murmushi kawai ne na ce Wani murmushi ne kawai na ce Wani murmushi ne kawai na ce hmm. Wani murmushi ne kawai na ce hmm. Har bakin mota ta rako ne suka gaisa da Salim, ita ma ya bata kuɗi. Haka ta yi masa godiya, ita ma cikin jin daɗi tana gaya min haɗuwar mu ta yi musu rana, saboda yanzu haka tun shekaran jiya ake neman kuɗin da za a yi siya alluran Iyam da scanning ɗin da za a yi mata. Bayan nan tana faɗin murna sosai da ci gaban da na samu. Ni dai tun da na shiga mota nake ta hawaye. Ni dai tun da na shiga mota hawaye nake ta yi. Matuƙa na tausaya Iyam, haka na tausaya musu dukkansu. Nazifi ne kawai ban ji komai a kansa ba. Salim kuwa na ta complain akan da ya san haka za a yi da ba za mu je asibitin ba. Ban iya masa magana ba har muka ƙaraso gida. Eh, lallashin duniyar nan, amma ina ni dai na rasa ta ina hawa ina yayi lallashin duniyar nan, amma ina ni dai na rasa ta yadda zan dakatar da hawaye na. Haka ya haƙura muka yi sallama, zukatanmu duk babu daɗi da ni da shi. Ko da na shiga gida ma duk sai aka yo kaina da tambayar me ya faru. Ni dai na ce musu rasuwa aka yi a asibitin da muka shiga. Rasuwa aka yi a rasu ni dai na ce musu rasuwa aka yi a asibitinmu. Na shige ɗaki kawai na rufo ƙofa, wayata na ɗauka na kira Lubabatu, dan sai da muka yi exchanging number, wadda malam ne ya ce ta karɓa masa number ta. Tana ɗagawa na ce ta lissafa min kuɗin bill ɗin. Ta lissafa min kuɗin bill ɗin nasu sai ta lissafa min kuɗin bill ɗin nasu sai ta tura min account number. Haka ta turo, haka na tura mata 20,000 a madadin 40,000 ɗin da ake nema. To ni ma babu kuɗin ne, amma da duk zan tura mata. Babu jimawa sai ga kiran yayan shago wanda yake taimun godiya. Shi ma yana bani haƙuri da abubuwan da suka faru. Ya haɗa ni da malam wanda ya ce yana matuƙar godiya da abin arzikin da na yi musu. Haka ya ta shi min albarka. Ya ce ai a kasuwar ma an faɗa masa Abba ya je neman sa bai nan, amma ya ga ya bar masa invitation. Nan ya yi min addu'a tare da fatan alkhairi. Na yi godiya kafin muka yi sallama. Da magariba na fito zan yi alwala, sanyin magariba duk ya sa an shige ɗaki. Na aje buta zan tsuguna sai ga yaro ya shigo. Ya ce wai an aiko shi wurin Sa'ida. Na ce masa menene? Ya miƙo min baƙar leda an nannaɗe ta kamar laya. Ya ce wai wani ne ya ce a bani. Karɓa kawai nai. Waye zai min aike idan ba Salim ba? Ni kuma a yanayin da nake ciki ban jin zan iya fita na same shi. Na idar da alwala na shiga ɗakin Ummani na sauya kayana. Take nuna min buhun kayan miyan da 'yan ƙauye suka ƙara kawowa. Na ce an gode, bata lura da yanayina ba. Na yi saurin fita gudun kar ta tsare ni da tambaya. Sai da na idar da sallah tukuna na kunce ledar, takarda ce a ciki ƙarama, na warware ta ina duban gajeren rubutun da ke jikinta. Amincin Allah da yardarsa su tabbata a gare ki. Ina mai wannan rubutun ne a gare ki yayin da idaniya ke zubar da hawaye, haka zuciya ke cike da nadama da tarin da na sani. Hakika tun da kika bar rayuwata Nake ta ganin iftila'i daban-daban. Cikin shekaru 6 har yanzu na kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali. Babu jin daɗi, babu farin ciki. Sai daga baya na ankare da duk laifin da na aikata miki, su ne suka dawo gare ni. Su ne ke dawowa gare ni. Tabbas haƙƙinki kaɗai ba zai bar ni sukunin duniya ba. Tabbas haƙƙinki kaɗai ba zai bar ni sukunin rayuwa ba. Ni na sani na zalunce ki, zaluncin da sai dai Allah ya miki sakayya kawai. Na so a ce na samu wata dama da zan maido da ke cikin rayuwata domin na gyara kuskure na sai dai lokaci ya ƙure mun, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na samu labarin kin je kin duba mahaifiyata. Na gode, Allah ya saka miki da aljanna. Kuma na ji an ce kin yi aure da irin mijin da kika aura. Tabbas har zuciyata na ji daɗi, na kuma taya ki murna. Na kuma taya ki murna. Allah ya sa albarka, ya tabbatar da alkhairi a rayuwar aurenki. Ina mai yi miki addu'a tare da fatan samun rayuwa ingantacciya a gidan aurenki, ya dawwamar da ke cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Haka zalika ba zan ki sanar da ke cewa ba. Kazalika ba zan ki sanar da ke cewa rashin ki a rayuwata wani babban gibi ne da ba zai taɓa cikuwa ba sai da ke. Na so ki, ban kuma san ranar da zan daina son ki ba. Don Allah ki yafe mun, ki yafe mun ko na samu sassaucin bala'in da nake fuskanta a rayuwana. Ko na samu sassaucin bala'in da nake fuskanta a rayuwar da babu ke a cikinta. Ki yafe mun ko na samu salama a lahirata. Na rasa da idon da zan iya fuskantar ki, ina jin kunyar ganin ki. Ina kunyar haɗa idanuwa da ke. Tsohon mijinki, Nazifi Bala Mai Kalwa. Tun fara karatun na ji zuciyata ta yi rauni. Kafin na gama karatun tun hawaye ya jiƙa rabin takardar. Na shiga rera kuka a hankali. Hanci na ta zub da majina. Hawayen da ban san dalilinsa ba, kai na jingine da bango, idona a rufe, hoton Nazifi kawai ke hasko min. Hoton da nake ganin lamɓansa na karanto min wannan rubutun. A gefe ɗaya kuma zuciyata ta matse da tausayi da abubuwan da ke harbawa a cikinta wadda ban san menene shi ba. Ko kamar an tsikare ni haka na miƙe na ɗau mayafi. Ina fitowa na yi kicibis da Ummani wadda ke ce min, "Ke lafiyarki kuwa? Na ji kaman kuka kike, shine na taso." "Ina zuwa Ummani," na faɗa da karyewa harshe, na yi saurin fita, haka na gama leƙe na a ƙofar gida. Har ɗaya ɓangaren na tsallaka amma ban ga ko da inuwar Nazifi ba. Me yasa zai min haka? Me yasa zai zo ɗauke da wannan kalaman a cikin takardar da ke ɗauke da rubutunsa kuma ya kasa jira na? Ban san me zan ce ina ji a tattare da ni ba, kamar yadda ban san yadda zan kwatanta yanayin da na tsinci kaina a ciki ba. Ummani na tsaye inda na bar ta ta riƙo ni ganin yacce nake ta zubar da hawaye.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya.
Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kar ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text.